To fa, tun bayan da wani barista ya bankaɗo dokar da ta janye lefe da tsarabe-tsaraben aure a jihar Kano, ake ta cece-kuce musamman a shafukan sada zumunta, lamarin da ya tayar da hazo musamman a social media. Yayin da wasu matan suke ganin wannan bankaɗo dokar da barista ya yi ba komai ba ne a gare su face cin fuska a gare su, domin a cewar su lefe yana ɗaya daga cikin abin da yake kankaro musu da daraja da kima musamman a idon mazaje. Kamar yacca za mu bayyana muku irin yacca wasu fusatattun matan suke fitowa suna raddi akan wannan al'amari. Tun biyo bayan bankaɗo da wannan dokar da wani barista ya yi, al'amarin da ya yi wa wasu daga cikin matasa daɗi, yayin da wasu suke ta celebration suna nuna farin cikinsu da godiya ga Allah, domin kuwa a cewar su lefe yana ɗaya daga cikin abin da yake hana samari aure a wannan lokacin, duba da cewar komai ya yi tsada, komai ya tsefe. Biyo bayan tashin goron zabi da komai da komai ya yi, wanda ɗan adam zai na amfani da shi. Sanin kowa ne cewar rayuwa yanzu ta canja, ya kamata a samu sauƙi ta kowane ɓangare. Domin a cewar samarin, lefen yana ɗaya daga cikin abin da yake hana su yin aure. Domin za ka zo ka yi gini, kuma bayan ka gama ginin ka zo ka fara tsarabe-tsaraben haɗa lefe, domin kuwa lefen ma zaune yake da ƙafafuwansa. Amma wannan dokar da barista ya bankaɗo ba iya hana lefen kawai ta yi ba, ta hana abubuwa ɗaiɗai-ɗaiɗai kusan guda 15. Kamar yacca idan kuna bibiye da mu sannu a hankali za mu karanto muku waɗannan abubuwan da dokar ta gindaya ko kuma ta sharaɗa a jihar Kano, wanda karya ɗaya daga cikin dokokin na iya kai mutum kai tsaye gidan yari ko kuma cin sa tara. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna min subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. Idan kuma an yi ba sai an kuma yi ba, mun gode. To matasa dai na ci gaba da nuna farin cikinsu da godiya ga Allah yayin da baristan ya bankaɗo wannan doka. A gefe guda kuwa wasu matasan suna ganin a'a, wannan fa ba abu ba ne mai kyau. Domin ai idan ma matasan sun yi wa 'yan matan kayan lefen, kayan lefen da suke yi musu suna yi musu ne domin su shigo gidajensu su yi musu kwalliya da su. A ra'ayin wasu samarin kenan, amma mafi rinjayen ra'ayi samarin da suka yi farin ciki dangane da janye wannan kayan lefen su suka fi yawa. To a ɓangaren 'yan mata kuwa, domin su ne uwa uba, su suka fi fitowa suna cece-kuce akan wannan al'amari, yayin da wasu daga cikin mata ko kuma mu ce masu hankalin cikinsu suka fito suna magana ta nutsuwa da hankali, kamar yacca za mu gabato muku da yacca waɗansu suka yi bayani a shafukan sada zumunta, har da shahararriyar mai fassarar nan wato Mufi, wacce aka fi sani a kamfanin Algaita. Ita ma ta fito ta bayyana ra'ayinta musamman akan wannan doka da aka bankaɗo. Ba ma iya Mufin ba, har da wasu ɗaiɗaikun mata waɗanda suka fito domin su ma su bayyana nasu ra'ayin. To amma masu bibiyan mu, ku meye ra'ayinku dangane da janye wannan doka? Shin abin ya yi muku daɗi ko kuwa akasin haka? Wannan babban maudu'i ne wanda Kanawa suka tashi da shi, wanda suka jima ba su ga abu makamancin irinsa ba. Haka dai tsakanin maza da mata aka ta cece-kuce da yin muhawara mai zafi akan wannan al'amari, yayin da wasu 'yan matan suke ganin idan fa aka janye lefe mutuwar aure za ta yawaita, domin kuwa kamar yacce kuka sani ne mutuwar aure ta yi yawa a society mu wato arewacin Najeriya. Shin ko me yake janyo haka? Wasu suna alaƙanta hakan da cewar ai auren ne ya yi arha shi ya sa auren yake saurin mutuwa, yayin da wasu ke ganin a'a, ba tsadar aure ba ne ba ko kuma rashin tsadarsa yake janyo mutuwar aure, akwai dai wata matsalar da take janyo mutuwar auren. To shi ma mai ɗungurungum wato ainihin baristan da ya bankaɗo wannan al'amari ya fito ya yi raddi akan wannan cece-kucen da mutanen suke yi na cewar ai sauƙi ko kuma mu ce arhan da aure yake da shi shi ya sa mutuwarsa ya yi yawa a arewacin Najeriya. Domin kuwa shi ma baristan da ya bankaɗo wannan doka ya ce ba abin da hankali zai kama ba ne ba a ce wai saboda aure ya yi arha shi ya sa mutuwar auren ya yawaita a arewacin Najeriya. Kuma ya ƙara da cewar ai iyayenmu ko kuma mu ce magabatanmu na da lokacin da suka yi nasu auren, auren ba shi da wani tsada, yana da arha sosai matuƙa gaya, amma kuma me yasa su ba a samu mace-macen auren ba? Bugu da ƙari, baristan ya alaƙanta hakan da taɓarɓarewar da zamani ya yi da kuma irin zuciya ko kuma mu ce rashin haƙuri da ma'aurata suke nunawa a junansu shi ne yake ta'azzara zamantakewa. Daga an samu saɓani kaɗan sai ka ga ana zancen rabuwa, ba a tunanin kai zuciya nesa ko kuma yayyafa wa zuciya ruwan sanyi, ko kuma kafin a furta magana a tauna shi, ko kuma a yi zuzzurfan tunani kafin a aiwatar da hukunci. Don majoratin daga cikin ma'auratan da auren nasu yake mutuwa, sai bayan mai faruwa ta faru sai ka ga duk ɓangare biyun an zo ana nadama, ana da na sanin dama hakan bai faru ba. Wannan kenan. Bara mu koma kan ainihin maudu'in da muke kai, kamar yacce za mu gabato muku da irin muhawara ko kuma mu ce bayyana ra'ayin da wasu fitattun mata suka yi a shafukansu na sada zumunta. To, shahararriyar mawaƙiya kuma mai fassara wacce kuka fi sani da Mufi, wacce take aiki a kamfanin Algaita, ita ma ta magantu akan wannan al'amari kamar yacce ta bayyana a shafukanta na sada zumunta. Ni matsalata ba laifi ba ne ba, zan iya auren ka ko babu laifi, kawai ni matsalata wanda zan aura ya kasance da kyakkyawa kuma dogo, domin kamar yacce kuka sani ita mummuna dole sai da kyakkyawa. Amma wasu mutanen suna ganin shahararriyar mawaƙiya kuma mai fassara ta yi wannan magana ne da biyu domin irin yacce ake samun wasu magoya bayanta ko kuma mu ce masu bibiyar shafukanta suna mata zumɓe da raddi na cewar ai ita jinta ya fi ganinta, ma'ana dai ita mummuna ce ko kuma ba ta da kyau. Domin an sha ganin shahararriyar mawaƙiya kuma mai fassara ta fito tana fama da ire-iren waɗannan mutanen waɗanda suke faɗa mata irin waɗannan maganganu. To, a nata ɓangaren kenan shahararriyar mawaƙiya kuma mai fassara kamar yacce kuka santa, wato Mufi, wacce take aiki a kamfanin Algaita. To, maganganu dai da dama suna ta yawo kamar yacce za mu gabato muku, ba iya Mufin ba ce ta fito ta bayyana nata ra'ayin a shafukanta na sada zumunta. An samu ɗaiɗaikun mata da ke cikin gari ko kuma mace da ke cikin ƙwaryar birnin Kano da kewaye, kamar yacce su ma suka fito suke bayyana nasu ra'ayoyikan akan wannan al'amari. Mata da dama sun bayyana ra'ayoyikansu a shafukan sada zumunta, amma mun yi ƙoƙari mun zaƙulo muku waɗanda suka bayyana abin da ya kasance na hankali, wanda duk wanda ya karanta shi zai samu nutsuwa ko kuma zai san mata masu hankali suka wallafa. Kamar yacce ita ma wannan baiwa Allah ta wallafa nata ra'ayin na cewar ba fa kayan lefe ba ne abu mafi wahala a wannan halin da muke ciki, samun mijin auren shine abu mai matuƙar wahala, kamar yacce wannan baiwar Allah ta wallafa nata ra'ayin. Domin duk munin halin mijin da kika aura, idan kika shiga gidansa ba zai taɓa barin ki ki zauna tsirara ba. Khadija Santuraki ta shigo a fusace domin irin yacce ta bayyana nata ra'ayin, domin tana ikirarin cewar duk namijin da ya kasa yi wa matar da zai aura lefe, hakan ya tabbatar da cewar ko da sun yi auren ba shi da zuciya ko ba shi da jarumtar da zai iya riƙe matar, tunda tun a fari ya nuna gazawarsa na ƙin yi mata lefen. To amma ku meye naku ra'ayin? Kuna ganin cewar janye dokar lefe abu ne da zai matuƙar taimakawa, duba da cewar maza da mata duk suna da matuƙar buƙatar su yi aure, amma saboda tsarabe-tsaraben da yake cikin aure abin ya ci tura. Ka ga gida za ka ga 'yan mata manya-manya kusan guda huɗu ko guda biyar babu mashinshini. A nasu samari za ka ga su ma mutum ya isa aure, amma saboda irin wahalan da yake cikinsa abin ya gagara, ya zauna kullum sai faman addu'a yake don ganin shi ma ya samu ya shiga daga ciki. Amma dokar janye lefe ba iya kan mazan kawai za ta yi aiki ba, har a kan matan ma, domin wasu sun nuna farin cikinsu da godiya ga Allah na ganin cewar auren idan ya yi tsada za su samu su shiga daga ciki. Shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan wato Murja Kunya ita ma ta fito ta magantu akan wannan al'amarin, yayin da ita ma ta yi shewa ta yi farin ciki ta nuna godiyarta ga Allah akan wannan al'amarin na janye lefe. Amma a gefe guda ta yi wata magana mai harshen damo wacce ta girgiza mutane. Ta ce idan har aka ce samari ba za su yi kayan lefe ba, to su ma iyayen yara mata su ma an hutar da su daga irin ɗawainiyar da suke yi tun daga kan kayan kicin, kayan gado da gara da sauran irin ɗawainiyar da iyayen yara suke yi, domin su ma suna taka muhimmiyar rawa wacce ya kamata a kalla, su ma a sauƙaƙa musu irin wahalhalun da suke yi. Ni dai a nawa ra'ayin, a karon farko da na ji Murja Kunya ta fito ta yi magana ta hankali Kuma wannan shi ne adalci, idan har za a ce samari za a sauƙaƙa musu kayan lefe da sauran tsarabe-tsaraben aure, su ma ya kamata iyayenmu mata a dubi irin ɗawainiyar da suke yi kafin su aurar da 'ya'yan nasu, su ma a rage musu wasu wahalhalun da suke gudanarwa a yayin gudanar da auren, domin a gudu tare a tsira tare.